Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da suke kai ka dangane da wasanni da za a murza a gasannin cin kofin league na cikin gida ko shakka babu. Tun da ka sani, ƙarshen mako ya riga da ya zo a daidai wannan lokaci, kuma abin da za a mai da hankali a kai shine wasannin ƙarshen mako. Karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Crystal Palace shine wasa na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu dubi wannan wasa mu ga shirin Manchester City na tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wanda ta kasance ƙungiyar da take ba da matsala wa City, musamman a duk lokacin da City ta tunkari ƙungiyar ta Crystal Palace a filin wasa na Etihad. Za mu ga yadda wannan wasa muke tsammanin zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan filin wasa ko shakka babu. Har da kalaman mai horaswa Pep Guardiola, wanda kalamansa sun yi duba su ma dangane da wannan karawa. Bayan nan ya kuma ɗan yi takaitaccen bayani a daidai lokacin da ake shirin tunkarin kasuwar musanyar 'yan wasa, shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Za mu dubi duka waɗannan bayanai ƙwarai da gaske insha Allahu don mu warware abubuwan da muke tsammani a wannan kara tare da shirya tunkaran wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. A gefe guda, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarfe 5:30, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta tunkari abokiyar karawanta ita ma na Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san irin waɗannan wasannin da suke zuwa a tsakanin wasa a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai suna da hatsari. Hatsari sosai makwa. Shi yasa dole mu dubi wannan kara tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Yunkurin Arsenal na ganin cewar ta ci gaba da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda mun sani fafutukar ta riga ta ƙare tun ma kafin a je ko ina ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Amma duk da haka za mu dubi wannan kara nasu, mu dubi kalaman mai horaswa Mikel Arteta musamman a ɗakin jinya. Ya raunin Declan Rice, ya raunin ɗan wasa Bukayo Saka, Riccardo Calafiori har da Kai Havertz. An samu sabon bayani kan wannan ɗan wasa na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Duka za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah. Kafin kuma mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya saman teburi fafutukar neman lashe wannan ƙasa. Dama ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ganin ta tsere wa Real Madrid, ta ba da tazarar maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ta Real Madrid a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Idan har ƙungiyar ta wato Barcelona ta samu nasarar doke Leganes kenan. Za mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes, ƙungiyar da ta doke Barcelona a wannan kakar wasa na farko da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu yi ɗauki ɗaiɗai dangane da bayanai a wannan karawa kafin mu dubi kalaman mai horaswa Hansi Flick. Daga nan sai mu karkare bayanai dangane da wasanni da muke shirin tunkara ƙwarai da gaske a ranar Asabar nan. Sai mu dubi rahotanni da muke ɗauke da su. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayani da ya ke kare kan za su dawo, za su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. An zo mako fa gasar cin kofin La Liga ya kamata su shiga lissafi, amma duk bayanai a cikin ƙungiyar sun kare ne a lissafin karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shine abin da yake bakin magoya bayan ƙungiyar har ma da mahukunta a cikin ƙungiyar gabaki ɗaya. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah, kafin kuma mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dan fa Mo Salah ya tabbata cewa ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ƙungiyar ta tabbatar. Ya labarin Virgil van Dijk? Za mu baka wannan cikakken bayani da kalaman mai horaswa Arne Slot a daidai lokacin da su ma suke shirin tunkaran wasannin ƙarshen mako a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yunkurinsu na ganin sun karkare lashe wannan gasa nan ba da jima ba. Za mu dubi duka waɗannan bayani. Har a birnin Manchester, sansanin Manchester United, akwai bayanai ƙwarai da gaske kalaman mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta Manchester United a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkarar Newcastle United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United insha Allahu da shirye-shiryensu na tunkarar wannan wasa. Shin ya bayani kan mai tsaron raga Andre Onana? Duk muna ɗauke da wannan bayani. Shin ya shirye-shiryen su na tunkarar kasuwar musanyar ɗan wasa Matheus Cunha ne ko kuma Liam Delap? Duk muna ɗauke da bayani kan waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu idan ka kasance tare da ni insha Allah. Bayan nan sai mu karkare ta a cikin sansanin Chelsea, 'yan takaitattun bayani da muke ɗauke da su daga bakin mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ta Chelsea ko shakka babu. To kafin mu tsunduma karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da abokiyar karawanta na Crystal Palace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ƙwarai da gaske wa shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United IB.
Muna godiya ƙwarai da gaske IB, saƙon kashi kuma tabbas an ƙara kaurin data, za a ci gaba da ka bayanai ƙwarai da gaske daga sassa daban-daban a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Muna godiya 100% ko shakka babu, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, da girman kujeranka. Kazalika a gefe guda akwai sako da ya shigo daga hannun Safwan Fato, shi ma na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid daga ƙasar Saudi Arabia, birnin Riyadh. Muna godiya da saƙonka Safwan Fato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Akwai kuma Abubakar ɗan gwamnan, shi ma ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid, wanda ya tabbatar min da cewa an samu ƙaruwa a gidansa. Muna addu'a Allah ya raya wannan jariri, Allah ɗaya ya bashi, Allah kuma albarkace shi, shine addu'ar mu ƙwarai da gaske a wannan mataki. To mu shiga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da abokiyar karawanta, ko in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ka afuwa. Kai mu gaba Real Madrid ne, su ne gaba, sun dame mu da Allah. Haba, shi yasa komi Real Madrid ne yake cikin lissafin ka, saboda sun bi sun karaɗe ko ina, za su doki Arsenal, za su doki Arsenal. Mu dubi karawar Manchester City tukuna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, mu dubi Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, mu dubi karawar Barcelona da Leganes kafin mu je Real Madrid. Duk sai mun ba abin mataki mataki kamar da muka saba. Manchester City ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za su cure da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a filin wasa na Etihad. Za su dafa fitukar neman danganawa gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Tunda ka sani shine abin da Pep Guardiola mai da hankali akai a daidai wannan lokaci, lissafin kungiyarsa gabaki ɗaya ya koma kan wannan lissafi na ganin sun samu wannan tikiti na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda tabbas tun rawar da ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a gasar cin kofin FA da kuma samu nasarar doke Leicester City, tana tafiya akan mataki mai kyau. Yanzu ma ta shiga yaƙin neman tikitin wato samun nasarori a wasanni guda uku ne a yayin da take fafutukar neman ganin cewa ta dangana gasar cin kofin zakarun a kakan wasa mai zuwa. Magana ta gaskiya shine labarin da ya fito mai daɗi ne a cikin sassanin City na cewar ƙungiyoyi biyar ne za su dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma yanzu suna mataki na shida, shine inda matsala yake, tazaran maki ɗaya tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ke wato gabansu da kuma Newcastle United wanda suke mataki na huɗu da na biyar a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan Manchester City, Pep Guardiola, ya bayyana cewa tabbas abu ne mai kyau da aka samu ƙarin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma maganar gaskiya shine akwai ƙungiyoyi bakwai zuwa takwas wanda suke gasa na ganin sun samu wannan tikiti sun kuma samu wannan gurbi. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ta Manchester City bayanansa sun karkare da akan matakin ba shi da cikakkiyar tawagar 'yan wasa da za su yi wannan yaki. 'Yan wasan baya ce guda uku suna ɗakin jinya. Ɗan wasan gaba wanda duk gasar ajin Premier babu kamar sa ya bayyana cewa ba zai dawo ba sai saura wasa ɗaya ko biyu a gasar ajin Premier. Ya ce ba shi da cikakkiyar tawaga kamar da mai horo sun yi bayyana a daidai wannan lokaci. To City lissafin da dogo ne a daidai wannan gabar ko shakka babu. Saboda maganar gaskiya shine ƙungiyar ta sani tabbas za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace wacce take ba ta matsala ƙwarai da gaske. Kuma a cikin lissafin wasannin City da suka rage a halin yanzu, guda huɗu daga cikin biyar da suke tafe za ta tunkari jerin ƙungiya ne wanda suke feji na biyu kuma suke kusa da kasan teburi a fafutukarsu na ganin sun samu wannan tikiti na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ga tikitin gasar cin kofin zakaru kai afuwa. Kuma maganar gaskiya shine City a daidai wannan gabar ta ɗan fara samun daidaito a kwanakin baya bayan nan, musamman ɓangaren tsaron baya, wanda shine inda aka fi ɗora alamar tambaya dangane da Manchester City a kwanakin baya bayan nan. Kamar yadda ka sani, sun kunce zani wasanni daban-daban, an ci zalinsa a wasanni daban-daban ta hanyar zira musu ƙwallaye da yawa domin ganin cewa an hukunta su. Amma tunda mai horaswa Pep Guardiola ya dawo da ɗan wasa Josko Gvardiol ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, shi da ɗan wasa Ruben Dias, haɗakar su ta taimaka wa City ta kai matakin murza mintuna 225 ba tare da an zira musu ƙwallo ba. Tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AFC Bournemouth a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, tun wannan lokacin har yanzu ba a ƙara zira City ƙwallo ba, ana maganar mintuna 225 kenan kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to Pep ya ɗan fara gano bakin zaren, tunda Josko Gvardiol dama lamba uku yake burga, gashi yanzu ya sauya shi ya da shi ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, kuma lissafin ya ɗan ɗauki seti a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City. 'Yan wasan gaba shine inda lissafin ya kwaɓe tun raunin Erling Haaland, amma sun zira ƙwallo uku a ragan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ko shakka babu a 'yan kwanakin baya bayan nan, karawan da suka yi bayan hutun wasannin ƙasashe da aka dawo. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a wasannin su shida da suka gabata, City nasarori biyu kacal suke da shi. Shine inda babban matsalar ke. Yawwa, kuma maganar gaskiya shine a wasannin da suka buga da misalin ƙarfe 12:30, ƙungiyar ta Manchester City nasarori uku kacal take da shi, ko in ce wasanni uku da ta buga duka bata samu nasara ba a wannan kakar, wato wasanni 12:30, wasannin farkon kenan kamar da bayanai suka tabbatar. City suna fuskantar ƙalubale tun da Crystal Palace bayanai sun tabbatar da cewa a wasannin su guda 17 da suka gabata rashin nasara guda biyu suka yi tun watan Disamba. Yanzu haka wasanni bakwai suka buga ba tare da an duke su ba, suna mataki na 11 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne kacal ta fi su ɗaukan maki a wasanni 10 da suka gabata, sun kwashi maki 22 kamar da bayanai suka tabbatar. Sun lashe wasannin su guda huɗu cikin biyar da suka gabata, sun lashe shida daga cikin takwas ɗinsu da suka gabata kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma dai bayanai sun tabbatar da cewar wasa 10 kenan yanzu ba a doke ƙungiyar ta Crystal Palace a wajen gida ba kamar da bayanai suka tabbatar. Ba su taɓa tsallake wasa 10 ba tare da an duke su ba a wajen gida kamar da bayanai suka tabbatar a daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke shirin tunkaran junansu a wannan wasa. Akwai ɗiban 'yan kallo. Wannan karawa da City za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace, ko shakka babu. Malam, ina gumi, zafi nake ji in gaya maka. Yawa, ga dai wuta kana gani ta ko ina. Amma mutum bai isa kunna fanka ba saboda zai shiga cikin faifan bidiyon. Wallahi gumi nake gabas da yamma, kudu da arewa. Amma mai horaswa Pep Guardiola, tunda a birnin Manchester an yi ittifaƙin cewar babu birnin da ya kai birnin Manchester sanyi a ƙasar Ingila, to ya kamata dangana birnin Manchester nan ne gaskiya, dan akwai damuwa ko shakka babu. Kaga sai gumi nake ta yi kadai. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City ya gana da manema labarai. A ganawar Pep da manema labarai sun tattauna dangane da abubuwa da yawa, kuma kaji kaɗan daga cikinsu dangane da maganar 'yan wasa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Pep ya tabbatar da cewar 'yan wasansa wanda suke ɗakin jinya tabbas babu mai dawowa, ba su shirya ba. Amma ya gamsu da rawar da jerin 'yan wasansa suka taka, ya gamsu da aiki tukuru da suke domin kare kambun ƙungiyar ta Manchester City a wannan kakan. Dangane da maganar tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, Pep ya tabbatar da cewar shi dai ba shi da wata masaniya dangane da abin da zai faru a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ya bayyana cewar ƙungiyar tana aiki tukuru a wannan mataki, amma fa ya tabbatar da cewar ƙungiyar ba ta zata ceban 'yan wasa 45 a kasuwar ta musanyar 'yan wasa ba. Ya ce abin ba zai yiwu ba, ba za su iya samun tawagar 'yan wasa mai 'yan wasa 45 ba. Ya bayyana cewar Kevin De Bruyne shine kaɗai ɗan wasan da babu ruwansa da maganar kontraginsa, amma ya ce duk sauran 'yan wasan za su zauna su dubi bayanai kan kontragin su, dubi gudunmawar da suka ba ƙungiyar da kuma abin da za su yi a kakan wasa mai zuwa, domin ganin cewar sun yanke hukuncin cikakkiyar tawaga da suke so domin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dole ku ce fa ne. Pep shi kansa ya sani ana buƙatar tawaga mai girma yanzu idan har za a taka rawa a irin gasanni da ake buga yanzu da yawan ƙwallo da ake, ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin City, farawa da karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a daidai wannan gabar. Ka san me? Mu ajiye karawan City da Crystal Palace, mu dangana karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a daidai wannan lokaci. Karfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta tunkari Brentford a filin wasa na Emirates. Arsenal ne za ta karɓa kuncin Brentford a wannan filin wasa, Brentford ce za ta ka ziyara. Arsenal bayan rawar da ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ka sani ƙwarin gwiwansu ya tashi, rawar ganin da za su taka na musamman ne a wannan wasa, za su yi yunƙurin nuna bajinta a cikin wasan domin su ɗora daga inda suka tsaya a karawa da ƙungiyar ta Real Madrid, ko shakka babu a gaban magoya bayan su. Maganar gaskiya shine Brentford ta san inda za ta kakanta kuma dole ta gyara shirinta. Arsenal kamar da ka sani yanzu dole ne mu bayyana cewar ƙwarai da gaske fafutukar su na neman lashe gasar ajin Premier an riga an kammala ta. An kulle wannan shafi a cikin littattafan ƙungiyar ta Arsenal da kuma fafutukar mai horo Mikel Arteta, tunda tun karawa da Everton na ba da misali tawagar 'yan wasa da ya ɗiba, kaga bambancin abin da yi da wannan wasa da kuma abin da ya a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda yanzu hankalinsu ya karkata ne akan gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Sun sani akwai wasa na bi a filin wasa na Santiago Bernabeu wanda tabbas wannan wasan ya zai ɗau ɗumi tun kafin a je ko ina. Akwai bayanai kan wannan wasa gabas da yamma, kudu da arewa, tunda yanzu ma ana da maganar sauran wasanni bakwai, tazarar maki 11 tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kana iya cewa Liverpool Ta riga ta tsere da wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ta tafi da wannan kofi. Arsenal sai ta ci gaba da yunkurin gyara lissafinta don ta lashe gasar cin kofin zakaru idan har tana da yakinin lashe wani kofi ko shakka babu a wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a nata ɓangaren, babban matsalanta a wannan kakar ya kasance rashin taka rawar gani akai-akai, inda nasara ɗaya kacal suke da shi daga cikin wasanni biyar, musamman bayan rawar da suka taka a farkon wannan kakar ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ta wato Brentford ƙungiya ce wanda an ka ƙarshen wasanni bakwai da ta shafe ba tare da an doke ta ba a wajen gida karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Rabansu da su doke Arsenal a gida tun kakan shekarar 1938 kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa dole ne Mikel Arteta ya zauna ya nazari. Yawa dangane da maganar tawagar 'yan wasa da zai ɗiba a wannan wasa. Tunda kamar yadda na faɗa, ya sani Real Madrid tana gaban su wasa na biyu a filin wasa na Santiago Bernabeu. Don haka nan ma dole ya ƙara mai da hankali dangane da gasar cin kofin zakarun, ya manta da gasar ajin Premier. Ana iya doki Arsenal a wannan wasan, ana iya kunnen doki a wannan wasan, Arsenal tana iya samun nasara, amma duk babu abin da zai canja. Lissafin yana nan a yanda yake, musamman ma idan Liverpool ta samu nasara a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila karawan da za su yi a ranar Lahadi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma wannan wasan wasa ne wanda zai zo dan haɗari wa ƙungiyar ta Arsenal, dan Arteta ƙwarai da gaske zai raba lissafin sa gida biyu, dole ya sanya idan sa ɗaya akan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Arteta ya gana da manema labarai shirye-shiryen tunkarin wannan wasa na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford da Arsenal take yi. Kwarai ku da gaske. Arteta ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci Declan Rice da shi da Bukayo Saka ba su da wata matsala ko na minti guda. Sun dan samu wata ƴar takaitacciyar matsala ne, amma a shirye suke domin tunkaran karawa da Brentford kamar da mai horo sun ya bayyana. Arteta ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci sansanin atisayen Arsenal sansani ne wanda ya kasance na biki da kuma jin daɗi bayan rawar da 'yan wasan suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci sun manta da wannan nasara, lokaci ne da za su mai da hankali akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford kuma abin da suke ƙoƙarin yi kenan. Ya bayyana cewar Riccardo Calafiori na samun ci gaba. Yawa ya bayyana cewar suna fatan ma ɗan wasa wato Kai Havertz zai dawo kafin ƙarshen wannan kakan kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kaga idan Havertz ya dawo shi ma ƙarin lissafi ne mai kyau ko shakka babu. Yawa amma da ya ba mu mamaki tunda mun yi tsammanin sai kakan wasa mai zuwa, kuma gashi yanzu bayanai suna ganin cewa kamar da Arteta ya bayyana suna sa ran zai dawo kafin ƙarshen kakan wasan ma gabaki ɗaya. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance, amma maganar gaskiya wasan da ake buga wanda yake zuwa a tsakanin wasanni guda biyu a gasar cin kofin zakaru gaskiya matsala ne. Kakan da ta gabata a irin wannan lokacin ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta yi tattaki zuwa filin wasa na Emirates ya doke Arsenal lokacin da Arsenal take lissafin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich wasa na biyu a ƙasar Jamus. A nan ne Arsenal ta yi asarar gasar ajin Premier, wasan da Ollie Watkins da Leon Bailey suka zara ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Arsenal aka doke ta 2-0. Kuma a tetani nan ne dogon tunaninsa ya yi ƙoƙarin kalmasa abubuwa tare da canja lissafi, sai lissafin ya canji a saman teburi, magana ya riga da ya ƙare. To yanzu dai gagarumin nasara ne a hannunsu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bara mu jira mu gani, mu tsallake bayani daga wannan kara mu dangana birnin Barcelona. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci ita ma tana da lissafin kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a lissafinta, amma dai yanzu hankalinta dole zai karkata ne akan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Ka san ina ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne yake ta bayanin cewa ya kamata a binciko lambobi a garwar da Lionel Messi, Luis Suarez da Neymar suka taka, a duba na Lamine Yamal shi da Robert Lewandowski da kuma ɗan wasa Rafinha. To bayani na gaskiya shine ka rabu da wannan zancen shugaba. Gaskiya abin da zan gaya ma kenan. Dan billahi lazi ko ni da na duba lambobin sai da na tsorata. Saboda abin da zan tabbatar maka da shi a daidai wannan gabar shine Lionel Messi, Luis Suarez da shi da Neymar a kakan wasa guda tallafin da suka ba Barcelona a wannan lokacin ƙwallo 200 suka ba da gudunmawa su uku. Ƙwallo 200. Dan a wannan kakan Luis Suarez shi kaɗai ma ba da gudunmawa ƙwallo 82 in ga maka. Messi ya ba da gudunmawar ƙwallo 64, Neymar ya ba da gudunmawar ƙwallo 54. Dan alƙalmar ƙididdigar sun tabbatar da cewa Luis Suarez ya zira ƙwallo 59, tallafin zira ƙwallo 23. Messi ya zira ƙwallo 41, tallafin zira ƙwallo 21. Neymar ya zira ƙwallo 31, tallafin zira ƙwallo 23. Jimilla duka ana maganar ƙwallo 200 ne tsakanin waɗannan jerin 'yan wasa guda uku kamar da alƙalmar ƙididdigar suka tabbatar. To a yanzu haka ma duk bala'in Lamine Yamal shi da Livo wato ɗan wasa Robert Lewandowski da Rafinha gabaki ɗaya ƙwallo 124 ne.
Yawa, dan Yamal ya zara ƙwallo 14, ya bada tallafin ƙwallo 18 ne. Lewandowski ya zara 40, tallafin zara ƙwallo 2, Rafinha ƙwallo 28, tallafin zara ƙwallo 22. In kai jimilla ƙwallo 124 kenan tsakanin waɗannan jerin 'yan wasa. Suna iya kai wani 150, amma ba za su kai 200 ba, maganar gaskiya kenan daga zuwa ƙarshen kaka. A haba kai. Menene ma rage ga baki ɗaya kakan wasan? Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma kamanta duk lissafin da aka ce akwai Messi a ciki, dama ya kamata kai tsammanin haka. Duk da ma ba Messi bane mai lambobin fiye da duka ɗan wasan, Suarez shi ma duk guduma da ya bayar gagaruma shi kaɗai fa. A kakan wasa guda ka bada guduma ƙwallo 82 kai kaɗai. Da yawa gaskiya, da yawa ƙwarai da gaske. Messi ya bada 64, Neymar ya bada 54. Lissafin dogo ne ƙwarai ku da gaske. Yamal yana da 32 ne gudumar gabaki ɗaya jimilla idan kai. Lewandowski 42, Rafinha Rufa'i namu yana da ƙwallo wato 50, tallafi da kuma zira ƙwallaye da ya bayar an kai jimilla gabaki ɗaya. Akwai sauran rikici a gabansu, amma suna takarwa gamsasshiyar rawa makwa. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes da misalin ƙarfe 8 wasa ne da zai zo wanda Barcelona dole ta saka ɗaukan fansa a cikin zuciyarta, ko shakka babu. Eh, ƙwarai da gaske, saboda ƙungiyar ta Leganes ta doke su lokacin da suke gwagwarmaya a filin wasa na Camp Nou a gaban iyaye da kakanni. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ana buga wasanni ne domin a samu nasara, kuma dole ne tabbas ƙungiyar ta Barcelona dama ne a gare ta wannan domin ganin cewa ta samu nasara, tunda ita ne ta fara samun damar buga wasa, ta kuma sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma ya ce hankalinsa ya fi karkata ne a daidai wannan lokaci akan su karan kansu, wato ƙungiyar ta Barcelona. In suka samu nasara, ba abin da zai dame su ma da abin da Real Madrid za ta yi ko me suka buga, wannan damuwarsu ne ko shakka babu. To Barcelona dai a daidai wannan lokaci, idan ka dubi saman teburi, zaka san cewar ƙungiya ce wanda tabbas idan ta samu nasara za ta bada tazarar maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Leganes ko kasan teburi take, gwagwarmaya take kada ta dangana gasa mai daraja ta biyu, tana mataki da 18. Leganes ta yi wato ka ƙarshen wasanni uku da ta shafe ba tare da ta yi nasara ba, inda ta tashi kunnen doki 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna, kamar da bayanai suka tabbatar. Rabansu da yin nasara tun farkon watan Maris, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sun doke Barcelona ci ɗaya tak ne ban haushi a wasan farko da suka buga a gasar cin kofin La Liga a watan Disamba. Dole za su yi yunkuri na ganin sun kare mutuncinsu, sun kuma ci gaba da dogon tafiya don su bakale a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma tabbas za su yi wannan yunkuri ne akan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona don su samu nasarori a jerin wasanni guda biyu a kakan wasa ɗaya akan ƙungiyar ta Barcelona. Leganes ƙungiya ne wanda take da maki 18 daga cikin wasanni 15 a gida, kamar da alkalmar ƙididdiga suka tabbatar. Amma kuma yanzu za su tunkari ƙungiyar da duk gasar La Liga ba wanda ya taƙai kai ta taka rawar gani a wajen gida. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes dole wannan nasara, eh, ƙwarai da gaske, in dai ta samu nasara a wannan wasa zai taimaka musu don ya bunƙasa ƙwarin gwiwarsu na ci gaba da zama a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma ka san ƙungiya ne wacce ta fito daga birnin Madrid, tana iya taimakawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kara, shine abin da zamu jira mu gani. Amma dai Barcelona tana da yaƙinin da na lashe kofuna guda uku a wannan kakan. 1-1 da suka yi da Real Betis ya zama da coron ɗan tuntuɓe ne kawai akan hanya wanda ya ka ƙarshen wasanni tara da suka shafe ba tare da sun barar da maki ba, inda suka samu nasarori guda tara a jere a wasanni a gasar cin kofin La Liga. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wasannin ta guda uku da suka gabata a wajen gida ta kwashi maki ɗaya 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 wato har guda tara, ta samu nasarori wato a waɗannan wasanni duka a wajen gida guda uku, ta kuma zira ƙwallaye 10. To hasali ma a wannan kakan Barcelona tana da ƙwallaye 83 a wasanni 30. Yawwa, ta lashe wasanni ɗaya har guda takwas daga cikin 10 da suka gabata akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes. Taka haye ne fa in kun ɗauke shi a haka, ba taka haye ne wannan. Yawa, wasa ne kawai da za a buga domin a washe kafa, a gyara shiri domin tunkarin Borussia Dortmund. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Leganes za ta yi yaƙi domin ta kare mutuncinta ne a wannan kara da za su yi. Ya ce wasa ne mai matuƙar wahala. Wasa ne mai wahala ƙwarai da gaske Barcelona, amma za su mai da hankali domin ganin cewa sun ba da abin da ake buƙata. Ya tabbatar da cewa Dani Olmo ba zai buga wannan wasa ba. Ya fiye masa rufin asiri da kwanciyar hankali ya zauna a birnin Barcelona ya atisaye na kwanaki 2. Hansi Flick ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci idan har Barcelona tana so ta zama zakara a gasar cin kofin La Liga da lashe wannan gasa, to dole ne Su nuna haka a kodayaushe in suka tsinci kansu a filin wasa. Ya bayyana cewa dole su taka rawar gani a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes domin ganin cewa su nuna duniya sun cancanci samun wato lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Hansi Flick ya tabbatar da cewa baya son kontragin shekaru 3 a cikin sansanin Barcelona, yana so ne ya ci gashin kansa, ya zaman kansa. Yawa, yana so ne ya dinga aiki, ya saka hannu akan kontragin shekara-shekara, ya duba gani bayan shekara guda menene abin da kuma tabbas da gashin zai iya ci gaba da wannan aiki ko ba zai iya ba. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci komai idan aka zo ga matakin kontragi mataki-mataki ne. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayan wannan bayanai da yayi, rahotanni sun tabbatar da cewa ya kulle yarjejeniyar sabunta kontragi zuwa shekara ta 2027. Har ya buƙaci mutanen da suke aiki tare da shi, wato ma'aikatansa, su ma su ƙara wato kuɗi, ko in ce su ƙara lokaci da suke da shi akan kontragin su na wato gidaje da suke zaune a ciki, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya buƙaci su ƙara shekaru 2 don su ci gaba da kasancewa a birnin Barcelona suna aiki tare da shi wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Ya ishe su haka da Allah Barcelona nan. Mutan birnin Madrid, mu ga me abin da yake akwai, mu dubi Liverpool da Manchester United, mu karkare ta a Chelsea. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dogon zance ne kawai, magana duka ta ƙare akan matakin sai sun doke Arsenal, sai sun da sun samu nasara a wannan kara, shine kawai zancen da ya karaɗe cikin sansanin ƙungiyar gabaki ɗaya. Safwan Fato ta daga ƙasar Saudi Arabia, birnin Riyadh, kira ni yana ta min jawabi na cewar sai sun zara ƙwallo. Bashir Amfani shi ma turo hoto na cewar sun ma riga sun doke ƙungiyar ta Arsenal ci 4-0. Abubakar dan gwamna shi biki ce bai taɓa tashi ya jina da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na cewar za su samu nasara a wannan kara ba kamar sanyin safiyar ranar Juma'a. Ya ce to ai shikenan. Sani Finisha ma yana nan yana ta Safa da Marwa, yana ta bayanai, zirga-zirga gabas da yamma, kudu da arewa, duk dan ya gamsar da ni. Nace ni ba zan gamsu ba. Abin da zai gamsar da ni kawai shine in ga kun aikata a filin wasa. Abin da na sani shine ko a tarihin Real Madrid ba su taɓa samun lokaci da suke dogon magana akan wasa guda ɗaya ba sai irin wannan lokacin. Madrid ɗin da na sani ba sa cewa komai, shiru kawai za su yi, sai kun zo za ku haɗu da su. Abin da na sani kenan fa ne yawa, amma wannan karan suna ta magana, suna ta magana, suna ta magana, abin yana ƙoƙarin yin yawa. Ma an ga maka maganar gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. To bayanai bai sun tabbatar da cewa akwai faifan bidiyo na musamman da ƙungiyar ta Real Madrid ta shirya domin ganin cewa ta ba da ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasanta don su shirya tunkaran wannan wasa. Za su saka faifan bidiyon a ranar Laraba wa jerin 'yan wasan su kalla domin ganin cewa an shiga fili an kuma taka abin da ya dace. Magoya baya ma an bayyana cewar imanin su karuwa yake domin ganin cewar Real Madrid ta samu nasara a wannan karawa. To za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Ni abin da yake damuna shine an zo wasannin gasar cin kofin La Liga ma ba a maganar su, magana kawai ake ta wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Har Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya kai ziyara sansanin atisayen ƙungiyar wato Valdebebas. Sun gana da jerin 'yan wasa, kuma 'yan wasan sun ji daɗin zuwansa, kuma sun ƙara tabbatar masa da imaninsu na cewar za su shawo kan wannan wasa, za su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, za kuma su shiga zagaye na gaba a wannan gasa da cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A san matsalar shi ne irin waɗannan jawaban da kuke ta yi da irin waɗannan kalaman su ne za su dawo su muku ciwo idan har abin da kuke so ya faru bai faru ba. Shine babban matsalar inda yake. Dadi na ga lokacin da Cristiano Ronaldo, lokacin da Wolfsburg ta doke Real Madrid ci 2-0 a filin wasa na menene sunan gidan nasu, Volkswagen Arena ne ko naka, in ba na manta ba. A bayan nan ne Ronaldo yi bayani a daidai lokacin da Real Madrid take shirin tunkarin ƙungiyar ta wato Wolfsburg wasa na biyu. Wannan ka shi kaɗai ne baya magana, ya fito babban bidiyo ya ce Real Madrid za ta doke ƙungiyar ta Wolfsburg kuma za su taka rawa. Mintuna 17 ya zira ƙwallo biyu shi kaɗai. Aka je ƙarshen wannan wasa ya ƙara ɗaya, Real Madrid ta shiga zagaye na gaba. Yanzu Real Madrid tana da wannan kayan aikin, shine abin da zauna na tambayi kana. Nace ɗan wasan gaba kan ko shakka babu a duniyar ƙwallo kana da fitattu ƙwarai da gaske, Carlo Ancelotti. Ko shi Safwan Fato da ya gama bayanin sai da tambaye shi, nace amma ka dinga nazari kana saka baba mai farfara a cikin lissafin nan. Shine inda babban matsala yake. Tun da yanzu gashi ma bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa yanzu haka bayan wasanni 41 alƙalmar ƙididdiga sun gano cewar Mbappe shi da Vinicius ba sa taka rawar gani a wasa guda ɗaya tare ta hanyar da ya dace. Tunda a wasanni 7 da Mbappe ya buga ba tare da Vinicius ba ya zira ƙwallaye 7. A wasanni 41 da ya buga tare da Vinicius ƙwallo 26 ya ci. Abinda rahotannin suka ce kenan, ba ni na faɗa ba. To bari dai mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Matsalar shine ba wai saka ma 'yan wasan ba ne tukuna, a'a, Na bayan su wanda waɗannan mun sani su kan za su buga dama ko da yaushe, Vinicius, Mbappe, Rodrigo suna nan. Bayan su shine inda damuwan yake, tsakiyar fili, 'yan wasan baya, nan ne inda jagwalgwalan yake, kuma baba mai furfura yana iya jagula komai a duk lokacin da yake so. Amma fa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe, Badolas, ya tabbatar da cewa shi bai fahimci suka da mutane suke wa Carlo Ancelotti ba a wannan mataki. Ya bayyana cewa wa duk abin da ya bar Real Madrid har yanzu akwai masu ɗora alaman tambaya a kansa, ya ce bai fahimci haka ba. Yawa, ya ce bai fahimci haka ba ko na minti guda. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Carlo Ancelotti ya cancanci ma a gina wani mutum mutumin sa ne a birnin Madrid din a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, saboda abubuwan da yawa Real Madrid ba za su iya misaltuwa ba. Yace da gaskiyan ka Badolas, tabbas kana da gaskiya, saboda Ancelotti ya taka rawa ya abubuwa da dama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Amma kuma ƙwallo, magana ta gaskiya shine abin da ya wuce ya wuce. In ka wuce ka wuce, a kawo wanda zai ba da abin da ake buƙata. Kasuwa ce ba, kasuwa ce. In baka ba da abin da ake so asara ake. Ka tafi a kawo wanda zai ba da abin da ake buƙata, shine zance na gaskiya kawai. Haka ƙwallo take. To Real Madrid din a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa tana da sha'awar cefano sabon dan wasan baya. Tana da wannan sha'awar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, amma kuma sha'awar ba wata cikakkiyar sha'awa ba ne. Dan Carlo Ancelotti shine mutumin da yake so a kawo masa wannan dan wasan bayan a daidai wannan lokaci. Dean Huijsen dan wasa ne wanda kamar da ka sani an kwana biyu ana bayani a kansa, kuma Real Madrid tana da sha'awar ɗaukar sa. Carlo Ancelotti da wasu mutane a cikin sassanin Real Madrid suna ganin ya kamata Madrid ta sai dan wasan baya ta tsaki a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma kuma suna ganin cewar shekara ta 2026 shine shekara, ba wannan shekarar da muke ciki ba, saboda su ba su da tabbas akan wannan shekarar. Yace Allahu akbar, za su jira yar banza ta faɗi kenan. Da na ga wannan bayani sai da na ƙara gaba, sai ga bayanin Safwan Fato na cewar Real Madrid ta yi menene menene akan William Saliba. Ba da wani maganan ta yi, amma rahotannin sun ce tabbas Real Madrid tana da sha'awar cefano William Saliba daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, amma kuma Arsenal tana son ajiye shi. In har Real Madrid za ta same shi, to tabbas sai ta biya wasu kuɗaɗe masu kauri kafin ta ɗauke shi. Madrid ana ganin tana ƙoƙarin tafiyar da abubuwa akan matakin da ta saba ne kan ɗan wasa William Saliba, saboda rahotannin sun ce a daidai wannan lokaci suna da masaniyar cewa samunsa daga Arsenal zai wuya, don haka suna lissafi ne na amfani da mutane da suke kusa da shi. Wanda mutane da ke kusa da shi a daidai wannan gabar sun fara nazari na cewa Madrid ta fara aiki domin ta samu dan wasan akan wasu 'yan kuɗaɗe kaɗan a 2026 ko ta ɗauke shi a kyauta a shekara ta 2027. Laiwadar naka lalace su dai kawai 'yar kyauta 'yar kyauta shine abin da suka saka gaba. Inda yanzu gashi bayanai ma sun tabbatar da cewa an gaya ma ba wato baba mai furfura tun a farkon watan Maris na cewa Trent Alexander-Arnold zai kasance a cikin togarsa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Nace to in zai kasance a cikin togarsa, kaga baba mai furfura zai zauna kenan. Ka gane Real Madrid ba su da wani lissafi na koran mutumin nan, saboda ba sa so su kashe kuɗi. Duk wanda suka ka zai buƙaci a cefane 'yan ƙwallo. Sun fi so su ajiye shi baba, saboda shi ba ruwansa in ya faɗa an baya ma oho, shi zai ci gaba da iya ƙoƙarin sa. Tun daga shi yanzu ma cacan da suka buga ta kai musu, tunda har yanzu suna fafutukar neman lashe kuma guda uku. Har yanzu suna wannan lissafin. To kaga dai shine lissafin, dole su sake jikinsu su san cewar tabbas in yana nan ba su da damuwa, dan gogagge ne, fitacce ne, shi ya san harkar ka baki ɗaya, ya san yadda lissafin yake. Mako mai zuwa Allah ya kai mu dai. Ka gani duk wannan bayanin ba inda ka ji an kira sunan Alaves a ciki, kuma da Alaves Real Madrid za ta buga wasa a ranar Lahadi mai zuwa. Abinda Barcelona take so kenan, duk bayanan su su kare a nan, in an je karawa da Alaves su kwafsa shi kenan, sai su ɗauki makin su ƙara gaba, su buƙatar su kenan a daidai wannan gabar. Allah ya kyauta. Kai mu dangana sansanin Liverpool a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, yawa bayanai daga bakin ƙungiyar a hukumance sun fidda sanarwa sun tabbatar da cewar Muhammad Salah ya sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin zuwa shekara ta 2027. Na cewa magana ya riga da ya ƙare yanzu, ta tabbata cewar Salah mallakin Liverpool ne har zuwa shekara ta 2027 akan wannan kwantiragi da ya sanya hannu a kai. Shi ma Virgil van Dijk nan ba da jima ba za mu samu wannan tabbaci daga bakin Liverpool na cewa tabbas dan wasan shi ma zai sabunta kontraginsa, ko in ce ya sabunta wannan kontragi in mun samu sanarwar kam ya ci gaba da makalewa a cikin sansanin ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewa saboda ya taimaka Liverpool ta ɗora lissafinta akan matakin da ya dace a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ya rage kuɗaɗen albashinsa, ya ci gaba da ɗaukan kuɗi irin wanda yake ɗauka a baya domin me ya ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiyar. Salah fa fitaccen ɗan wasa ne a cikin sansanin Liverpool ko an ki kwaso. Salah yana son Liverpool ko shakka babu. Salah ɗan wasa ne wanda Tabbas a daidai wannan lokaci babu wata ƙungiya da ta kai masa Liverpool a tarihinsa na murzali da ƙwarai da gaske. Tunda a kakan wasan da ya shafe a cikin sansanin ƙungiyar, mafi ƙarancin ƙwallaye da zira a kakan wasa shine ƙwallo 23. Kacal shine kaka mafi karanci da Salah ya zira ƙwallaye mafi karanci a tarihinsa na murzali da Liverpool. Yanzu haka Salah yana da ƙwallo 243 a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Fitaccen ɗan wasa ne a tarihin ƙungiyar. Mashahuri ne ƙwarai da gaske. Wanda idan ka tambaye ni a tarihin Liverpool, kamar da su Steven Gerrard su kuma wane ne suka murzale da ƙungiyar, ba su da ɗan wasa irin Salah a tarihi gabaki ɗaya. A ko ina ne zan faɗi wannan kuma zan kare kaina da lambobi da kuma kofunan da Salah ya ci wa Liverpool. Stevie G ya ci gasar cin kofin Premier Liverpool ne. Salah ya ci Premier, ya ci gasar zaku FA, duk ya lashe su, gasar cin kofin Carabao, Super Cup ta nahiyar Turai, Community Shield ta ƙasar Ingila, Club World Cup, ya ci komai da komai. Ba wani abu da bai kawo Liverpool ba, kuma gagarumar guduma ya bayar da wannan uban ƙwallayen da ya zira ƙwarai da gaske. A tarihin Liverpool ba ta da ɗan ƙwallo irin Muhammad Salah. A ko ina ne ka je ka faɗa wa kowa ne ka ce ni na gaya maka. Yawa kuma lambobi suna magana da bakin su. Ba ma lambobin kaɗai ba, har kofuna suna magana da bakin su, wanda in muka ɗaga gasar ajin Premier kowa aka kawo mu tambaye shi ina tasa. Ko su Xabi Alonso da suka buga wasa wa ƙungiyar ba su da wannan, na gaya maka, sai Salah shi kaɗai. Kuma in gasar cin kofin zakaru za su kawo, Salah na da gasar cin kofin zakaru shi ma a cikin sassanin ƙungiyar Liverpool. Kamanta babba babba ne ƙwarai da gaske, ko shakka babu. A daidai wannan lokaci a cikin sansanin Liverpool ɗin, mai horaswa Arne Slot ya bayyana jin daɗin sa ƙarara a fili dangane da maganin sabunta kontragin ɗan wasa Muhammad Salah, kuma ya bayyana cewa tabbas yana da masaniya mai kyau dangane da abin da yake tafiya kan maganin sabunta wannan kontragin nan. Yace ya sani tun da daɗewa yanayin yadda abubuwa suke tafiya, kuma ya san inda abin zai kasance, ya san cewar wannan matakin da aka zo a nan za mu tsinci kanmu ko shakka babu. Yace ka yi dabara da baka ce mana komai ba tuntuni, ka bar mu a duhu. Gashi lissafin yanzu ya zo ta hanyar da ya dace ƙwarai da gaske. A shirin su na tunkarar wasan ƙarshen mako, Arne Slot ya tabbatar da cewa ɗan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar Alisson Becker ya shirya kuma zai dawo wannan kara da za su yi a ƙarshen wannan mako domin wato ci gaba da tsare raga ƙungiyar ta Liverpool a yunkurinta na karkare fafutukar neman lashe gasar ajin Premier akan matakin da ya dace, kamar da mai horo son ya bayyana. Van Dijk ya sabunta kontrakinsa shi ma shikenan magana ya riga da ya kare. Wannan kakan ta kammala wa Liverpool ta hanyar da take so ya kammala mata. Shikenan magana ya riga ya kare kawai. Sai a kuma shiga nazari domin shirin tunkarin kakan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Ka san me bar Liverpool ɗin nan aka suma. Mu dangana birnin Manchester, sansanin Manchester United, mu dan dubi Onana da sauran bayanai da muke ɗauke da su kafin mu gargare ta a Chelsea. A sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, bayanai ne kawai suka karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa kan mai tsaron raga Andre Onana a daidai lokacin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Don kaga akwai bayanai ma da suke alamta cewa tabbas Onana benci zai koma. Za a ajiye Onana da ce abin da ya dace kenan. Ya koma benci, Altay Bayindir ya tsare raga wa Manchester United kawai. A nuna Onana ba wai dan an sai shi fam miliyan 50 shine yake nufin kullum zai kama raga kuma zai buga abin da ya ga dama ya yi shiriritar duk da yake so a cikin sassanin Manchester United din ba. To shine dai ya kamata ya gane. Karawansa da Ipswich Town, irin wannan ƙwallon da aka zira masa a bugun tazara shine irin ƙwallon da aka zira masa. Kuma ba yau ba ne Onana ya fara tura ƙwallo yana ba da kyauta kamar yadda a karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon ɗin nan ga maka. To amma matsalan shine ba ko an mai da hankali kan Onana an manta da Alejandro Garnacho da Rasmus Højlund. Wala wannan ma babban matsala ne Manchester United din ga maka. Amma shi Garnacho ana iya gyara nasa. Shine bambancin. Amma Højlund shi ba wani abu ma da yake da zaka iya gani ka ce gashi nan za a iya koya masa wani abu ya inganta abin da yake Manchester United din. A shi kullum ana tafiya ne lissafin tana ƙara rincaɓewa kawai. Shine babban matsala na da Højlund. Amma Garnacho shi nasa ana iya gyarawa. Vinicius ma haka yazo yana ta wannan yanke-yanke da guje-gujen bai iya zura ƙwallo ba. Ya samu Carlo Ancelotti ya ce masa idan ka shiga akwatin yadi na 18 kai sarki ne. To shi matsalan Garnacho shine baya ma shiga akwatin yadi na 18 din, yake yanke hukunce-hukuncen da ba su ya kamata ya yanke ba. Ban san me yake ilimin ƙwallon sa ne yayi karanci ko kuma lissafin ne bai koya da kyau ba ko menene damuwar sai Allah. Amma dai yana buƙatar addu'o'i gaskiya. Sai an masa ruƙiya ma watakila a wani matakin wasu aljanun da suke cikin kansa sun fita. Amma za mu jira mu ganin da 'yan kwanaki masu zuwa yadda lamarin zai kasance wa Garnacho da Rasmus Højlund a cikin sansanin Manchester United. Amma ba suna buƙatar waɗannan 'yan wasan guda biyu in har suna da yaƙinin lashe gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Amorim ya tabbatar da cewa a ɗakin jinya babu wani ɗan wasa da zai dawo a karawa da Newcastle United. Ba wanda zai dawo tunkari wannan wasa. Amma dangane da maganar sauya tawaga, ya tabbatar da cewa ba su da wata tawaga mai girma a daidai wannan lokaci.
Dole sai sun kula. Yawa, dole sai sun kula, amma duk da haka ya tabbatar da cewa za su tunkari Newcastle United da tawagar 'yan wasa wanda za su nemi sabon nasara ne a wannan karawa. Ya ce babu yadda za a yi su je wannan filin wasa su sake jiki a wannan kara da za su. Ya ce za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewa sun samu nasara saboda a Manchester United suke. Maganar gaskiya kenan Amorim. Tabbas bayanin ka haka yake. Amma fa kowane wasa ne yanzu a gasar ajin Premier muhimmancinsa bai kai gasar cin kofin Europa ba. Dan gasar ajin Premier ka kare a na 16, a na 18, a na 10 nawa duka, wannan duk ba shi ba ne ke nufin wani abu. Damuwan shine ka ci kofin da zai ceto kakan wasan gaba ɗaya, shine abin da ake buƙata. In suka ci Europa nan fa babu kakan da za zo a ce maka Man U sun kare a na sha wani abu, sai dai an zo maganar tarihi. Amma za a ce maka sun lashe gasar cin kofin Europa ne a kakan, sun kuma koma gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Hakan ya taimaka Ruben Amorim ya samu kuɗaɗe da ya cefa ne a wannan kasuwa ya kuma farfaɗo da ƙungiyar. Makarci shugaban buga bayan Manchester United IB ya ce wai tunda Arsenal ta yi wa Real Madrid abin da ta mata, su kuma za su dage su yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a kakan wasa mai zuwa. Yace gaskiya sai kun yi aiki ku tukuru. Yawwa, mataki na farko shine ku lashe wannan gasar cin kofin Europa tukuna. In an samu kuɗi an yi cefa ne, to nan ne za mu gani shin za ku iya tunkaran Barcelona da Hansi Flick ko ba za ku iya ba. Tunda mun sani ayan kwanakin baya bayan nan ma kun haɗu da su, kun doke su wasan da kuka buga a gasar cin kofin Europa, hasali ma Fred da Anthony ne suka binne su. Maganar gaskiya ne, an yi haka a gasar a filin wasa na Old Trafford aka haka bayan an yi 2-2 a birnin Barcelona filin wasa na Camp Nou. An yi haka. To, dangane da shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasan mai zuwa, bayanai sun tabbatar da cewar Matheus Cunha da shi da Liam Delap jerin 'yan wasa ne guda biyu wanda United za ta ɗauke su, musamman idan har ta cefanar da 'yan wasa ta hanyar da ya dace. Yawwa, ya kamata ta saka lissafi akan maganin kuɗaɗe da za ta biya ɗan wasa Matheus Cunha daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, wanda yanzu haka yana karɓar fam 150,000 a ƙarshen kowane mako a Wolves. Ana tsammanin Johnny Evans, Victor Lindelof, Christian Eriksen da Tom Heaton za su bar ƙungiyar, wannan zai ƙara buɗe ƙofa United na maganin biyan kuɗaɗen albashin wannan ɗan wasa. Yawwa, bayanan da sun tabbatar da cewa duk da haka ana tsammanin United za ta mai da hankali kan maganin kashe kuɗi, biyan albashi dan kada ta koma matakin da take ƙoƙarin fitowa a daidai wannan lokacin. Lissafin mai kyau ne, lissafin mai kyau ne. Kuna nan ku siye shi, Liam Delap kuma yayi yaro ne. Yawwa, yayi yaro ne da shi ma nace ku siye shi. Amma gwanda ku je ku samu gogagge a nahiyar Turai. Yawwa, amma matsalan ka duba yanzu wane ne ma gogaggen? Victor Gyökeres shi kaɗai ne, sai wa su Osimhen? To Osimhen ma yana da nasa gogewan a matakin da ya dace. Benjamin Sesko shi fara ƙwallo? Shine abin da zaka tambayi kanka. Dan kwanan nan ne shi ma irin su Liam Delap ne. Duk haka suke, amma gogewa yana da amfani ƙwarai da gaske in ka samu gogagge. Kuma Gyökeres ya murza leda wa mai horaswa Ruben Amorim, ya taka masa rawa ƙwarai da gaske, sun yi bala'i ko shakka babu tare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. To, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko idan muka karkare, Enzo Maresca ya tabbatar da cewa ɗan wasa Nicolas Jackson shine ɗan wasan da yake buƙata a lamba 9 a kodayaushe. Ya bayyana cewa tabbas in yana son lamba 9 a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, yana buƙatar wani abu ne irin Nicolas Jackson, kamar da bayanai suka tabbatar. Shi abin da yake so kenan. Na ga ya zuga Liam Delap, ya ce ya zura ƙwallo 12 wa Ipswich Town, mene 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 kaza da kaza da kaza, amma ranar Lahadi maƙiyinsu ne. A san me a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.